Jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila dai kuna tare sashen Hausa na Kaftan TV a ce wannan shirin ke zuwa muku kai tsaye na sharhin jaridu. Kun ga inda sharhin jaridun namu zo na wannan rana na Juma'a, a yayin da kuma muka je hutun takaitaccen lokaci muka alƙawari za mu shigo da bakin namu, wanda kuma cikon Allah yanzu haka muna tare da bakin namu a ɗakin gabatar da shirye-shirye, wanda da su ne za mu kalli al'amuran da suka shafi ƙasa. Daga nan hannun dama na muna tare da ɗan gwagwarmaya, sannan kuma ɗan Kwankwasiya za mu ce kenan, wato Comrade Ado Ibrahim Kutama. Comrade, muna maka barka da zuwa. Daga can gaba kuma muna tare da ɗan gwagwarmaya, ɗan fafutuka, wanda dukkan wanda ya kalli wannan fuskan an saba ganin ta musamman a kan wasu kafafen labaran rediyo da kuma talabijin da kuma social media, musamman ɓangaren wato TikTok. Muna tare ne da Comrade Nasir Idris. Comrade, muna maka barka da zuwa.
Barka dai.
Da fatan an iso lafiya.
Alhamdulillah.
A to Comrade, za mu shiga kan abin da ya tara daidai wani lokaci a hakanan gadin. Idan na fara daga gare ka, yau a cikin sharhin jaridan namu da muka kawo a daidai wannan lokaci akwai jaridar Daily Trust, wanda ta magana akan cewar wani hannun daman Tinubu ya ce dukkanin wannan wato shirin da Atiku yake yi na haɗa wasu jam'iyyoyi domin a zo a yi takara domin a kalubalanci ƙasa Bola Tinubu, kamar yana kallon tafiyan ba wani haske a ciki, saboda a kwanan nan kalli gononi wasu sun fara barin jam'iyyar PDP da wasu jam'iyyoyi da wanda suke shirin barwa domin zo su kara ma jam'iyyar APC a wato ƙarfi. Suna kallon kawai wannan ma tafiyan kamar wai yau da 'yan Najeriya ne. Me za ka ce akan wannan magana na shi?
Wannan ra'ayinsa ne ya buɗe baki ya faɗa. Ai ka san kowa nashi yake yabawa. Ita siyasa ba maganan wai cewan ɓata lokaci. Sanda aka zo aka haɗa majan APC, da aka haɗa majan APC, ina sa ran APC ba ta da ko kansila. Amma aka zo aka haɗa maja, kuma a lokacin PDP tana da komai. Aka zo kuma aka kada PDP, aka ci kuma pure election. So ina so jama'a su gane cewa gwamnoni ba su ke zaɓe ba. Ƙuri'ar gwamna ƙwaya ɗaya ce. 'Yan Najeriya talakawa su ne suke yin zaɓe. Kuma yanzu kan ɗan Najeriya ya riga ya waye, ya gane cewa ba a yaudararsa da ka bar nan ka koma nan, ka bar nan ka koma nan, ko kai gwamna dan ka bar fati sai jama'a su ce in zaɓen shugaban ƙasa ya zo ba za su zaɓi shugaban ƙasa ba. Kada ka manta zaɓen da aka yi na 2023 ɗin nan, da yawa akwai jihohin da APC ne take gwamnati a kai, amma Alhaji Atiku Abubakar ya ci zaɓe a wannan wurin. Akwai jihohin da APC ce take hadda ita mahaifar Tinubu, amma Labour Party ta ci zaɓe. So ya za ka ce ma wannan lokacin shi ya zama ɓata lokaci ne? Ga gwamnonin na APC, gwamnan APC a Lagos, amma Labour Party ta kada su zaɓe. Wannan a meye matsayinsa?
Wai shi na kallon kwanan gonan Delta hadda wanda ya ma Atiku takarar mataimakin ƙasa shekara 2027 shi ma ya tafi jam'iyyar APC. Ba ka kallon kamar wannan wani abu ne wanda kamar tafiyan naku akwai baraka?
To ai ko kai ne dole ka tafi jam'iyyar APC.
Saboda me?
Saboda barazana ake masa, ana bin ana tuhumar shi da kuɗi tiriliyon kaza, EFCC suna tuhumarsa. In bai koma APC ba babu yadda zai yi, dole ya koma, saboda shi ne fatin da in ya koma ko da tiriliyan nawa ya sata kuɗin 'yan Najeriya ko kuma ake zarginsa da ya yi almundahana da su, idan ya koma fatin gwamnati to an wanke shi. Ai haka aka yi ko lokacin Buhari.
To ina makomar demokuraɗiyya nan gurin?
Demokuraɗiyya ana ƙoƙarin ta lalace, ta koma baya. Kuma ko yanzu ma a tsarin demokuraɗiyya an maida demokuraɗiyya ta zama baya. In ina fati na office party wanda yake wannan fati ne na 'yan adawa, idan na yi abun da ba daidai ba ko kuma ana zargina da na aikata wani saɓani ba daidai ba ne, ko ana zargina da cewa na yi almundahana, sai in maza in koma fatin gwamnati. Daga lokacin na zama shafaffe da mai. Kaga ya zama cewan irin wannan tsarin a ƙasa baya da amfani.
Na'am, to amma kai a hangenka kana ganin cewa wannan game da jam'iyyar da Alhaji Atiku ke ƙoƙarin haɗawa don tunkarin jam'iyyar APC a zaɓe na gaba, kana kallon akwai haske?
Ba ma ƙaramin haske ba. Ai Atiku in dai har Allah ya bashi ya fito takara, shine zai ci zaɓe a 2027 da izinin Allah, domin 'yan Najeriya yanzu makaho ne kawai zai iya zaɓen jam'iyyar APC.
Amma ko makaho in dai zai laluba ya je kasuwa ce ba ne, ya san babu abin da zai da APC.
Ko?
A me za ka yi da ita? Wannan jam'iyyar me za ka yi da ita? Jam'iyya ta mutu, ta lalata dimokuraɗiyya, ta lalata tsari, ta lalata 'yanci. A zo a ce maganan dimokuraɗiyya, wa zai zaɓi wannan fatin? Ai ba fati ne na 'yan dimokuraɗiyya ba, jam'iyya ce ta haɗakan mutane. A ba dimokuraɗiyya ba ne a APC.
To, Comrade Kutama, idan na dawo gare ka, har ila a tonin jarida ta Daily Trust akwai wani rahoto da yake bayyana cewar 'yan Najeriya za su ƙara shiga ƙangin talauci da kuma barazana na yunwa, in ji Bankin Duniya. Yaya kaka wato daga nan zuwa shekara ta 2027, yaya ka kalli wannan rahoto da kuma sharhi ko kuma bayani da ya fito daga Bankin Duniya?
To, su Bankin Duniya sun ga cewa nan da 2027 'yan Najeriya za su iya shiga kangi na yunwa da sauransu. To gaskiya hangensu zai iya kasancewa gaskiya, kuma zai iya kasancewa ba gaskiya ba, sakamakon gaskiya yanayin da ake shugabanci, musamman a Najeriya nan namu. Shugabanni gaskiya adalci ya yi karanci, shi sa suke hango cewa za a iya samun yunwa nan da 27. Ba ma fata, Allah ya kiyaye, Allah ya kare, amma gaskiya akwai alama. Saboda gaskiya babban ƙalubale ga talakawan Najeriya shine su daina yadda wani ɗan siyasa ya zo kamun zaɓe ya zo yana baku wasu abubuwan da ba su taka karya karya ba, musamman yadda aka raina yankinmu na arewa, yankin da mutum iyaye da kakanni mun gaji noma da kiwo. Sakamakon rashin tsaro da aka jefa yankinmu, wannan abubuwa suka tsaya. Amma banda haka, ai sai in ga taliya, shinkafa, masara, ai a yankin arewa ne ma ake samun su, muke ci da kusan Najeriya da Afirka gaba ɗaya ma. Amma yau ta kai, saboda yanayin tsaro da yanayin shugabanci mara kyau a yankinmu na arewa, ta kai matsayin da wai dan siyasa zai zo yana raba shinkafa ko taliya, kaga wajen karɓan taliya ko shinkafa ana yin kokowa, ga wasu na rasa rayukansu. So gaskiya a kullum muna kira ga yankinmu na arewa, ya kamata mu waye, mu rinka tsayawa muna zaɓar shugabannin da ya dace. Kada wani ɗan siyasa ya zo yana baka shinkafa ko taliya, ka zo kana cewa sai wani, sai wani. Wannan shine yake haifar da yunwa da talauci a yankinmu na arewa. Sannan muna kira da shugabanninmu su yi ƙoƙarin samowa da yankunanmu na arewa zaman lafiya, domin mutanenmu da suka, musamman ka duba ga yadda manyan birane suke irin su Abuja, Lagos, mutanenmu yan arewa sun cika yankunan suna bara sakamakon rashin tsaro a yankunanmu na arewa. So ya kamata a ce yankinmu na arewa a taimaka shugabannin mutum da kan kamsiloli, ciyamomi, gwamnoni, sanatoci, a mu duk a kyala raba shinkafa, raba taliya, a zo a zaman a dawo mana da yankinmu na arewa da yake da zo mu ci gaba da noma da kiwo. In Allah ya dauna sashe na babban banki ba zai yiwu a arewa ba, insha Allah, da ma ƙasa baki ɗaya.
Na'am, har ila yau ka fito daga jihar Kano. Idan muka koma jihar Kano, tun daga kusan kwana 10 zuwa yanzu a labarai suna ta maimaituwa, kuma ka fito daga Kwankwasiya, ana cewa Kwankwaso zai koma APC, Kwankwaso zai koma APC. Ana ganin rubutun 'yan Kwankwasiya wanda suke magana kan cewar to idan mutum ya koma gidansa, ai dama gidansa ne. Amma ban san kai ya ka kalli a wannan magana ba, wanda har yanzu dai ba a ga shi madugun jam'iyyar wato NNPP kuma jigo jagora, wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a hukumance ya fito ya ce ya bar jam'iyyar ta NNPP ba. Amma dai a shekaran jiya can, ko a satin nan, an kalli sanata daga yankin Kano ta Kudu da kuma wasu 'yan majalisar wakilai sun koma jam'iyyar APC. Ya ka kalli wannan ficewa nasu da kuma matsayar Kwankwaso har a yanzu?
Gaskiya a matsayin jagora Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a yanzu dai muna jam'iyyar NNPP mai hoton littafi, kuma a gobe ɗin nan ba magana cewa za mu koma APC. Amma shi canza sheka a siyasa ai ba laifi ba ne, ba wani abu ba ne. Idan har Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ga cewa zai iya koma jam'iyyar APC, mu kanmu za mu iya tattarawa mu koma jam'iyyar APC, ba wani abu ba ne. Amma dai a yanzu haka muna jam'iyyar mu ta NNPP, kuma mutane da dama suna kira. Yanzu ga akwai lokacin da PDP ma suka haɗa taro suka ce Kwankwaso ya koma PDP, akwai lokacin da SDP suka haɗa taro suka ce Kwankwaso ya koma SDP. Haka su ma APC yanzu suke cewa Kwankwaso ya koma APC, ya koma APC, wanda har yanzu haka ɗin nan babu wannan bayani a yanzu. Amma ko a gaban mu jagora in ya ce zai koma APC, ai da mu koma waccan tafiyar ta maja da ake cewa za su yi haɗaka, wallahi mu gwara ba jagora sanata shawara da mu koma APC da mu bo mutanen.
To amma a baya an kalli ku 'yan Kwankwasiya kuna ta wasu kalamai kamar kuna aibata gwamnatin APC da APC din, wanda har jagoran ku ya taɓa faɗan wata kalma akan duk wanda ya shiga wannan jam'iyya kamar ma bai san me yake. To yanzu sai aga kun koma nan jam'iyyar, to me mu kuma wancan kalamai na baya?
Ai ko lokacin da jagora ya ce in ka ga mutum ya koma jam'iyyar APC sai dai irin wanda ba san abin da suke yi ba. To idan har za a kawo gyara, ai ita jam'iyya, ai ko kai kanka akwai lokacin da kana aikata wasu laifuka, amma za ka iya fuskantar gyara. Saboda haka mu idan har APC za ta gyara, ta canza, ta sa mutanen Najeriya, musamman yankin mu na arewa, su zauna lafiya, su kawo tsaro, in har za mu aje musu sharɗa, in har APC za su iya karɓa da wannan sharɗan namu, mu dama NNPP me ne Kwankwasiya dama burin mu ga an tallafa wa na farko tsaro, na biyu matasa, na uku mata. In har APC za ta goyi bayan wannan tsarin namu, wallahi za mu koma APC kuma mu ba da gudunmuwa, kuma in Allah ya da APC ta canza daga yadda take da domin ta fuskanci mutanen Najeriya.
To ko kuma dai an muku ko barazanan ne. Amma kafin ka wani tambaya, Comrade Nasir, idan na dawo gare ka, a kwanaki an kalli a tsohon mataimakin shugaban kasa wanda kuma yi wa jam'iyyar PDP takara shekara 2023 kenan, Alhaji Atiku Abubakar, ya kwashi tawaga sun ziyarci tsohon shugaban kasa Malam Muhammadu Buhari a Kaduna. Wasu sun kalli wannan ziyaran a matsayin kamar wani yunkuri da ake yi na ganin an janyo wato shi tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari cikin wannan haɗaka na gamayya. Wasu kuma suna kallon cewar eh, lalle ziyara ce ta sada zumunci. Kwatsam bayan kuma tafiyansu sai ga tawagan shugaban jam'iyyar APC na riko Ganduje wanda suka da cikin kasa tsohon shugaban kasa wato Muhammadu Buhari a Kaduna. Shin me wannan ziyara ta Alhaji Atiku Abubakar ta kunsa?
To shi Atiku Abubakar mutum ne wanda yake shi baya da gaba da kowa, kuma normal ne.
Wato bai riƙe kowa zuciyar shi.
Baya riƙe kowa a zuciyarsa. Duk abin da kai ma Atiku Abubakar a duniya nan, inda ka tashi in ka bar wurin ka tafi zuwa nan, ya manta da wannan. Kuma zuwa an jima kuna iya alaka da shi. Ka fahimce ni? Barazana yau in Atiku ya rubuta cewa kaza, gobe za ka je yan APC sun fito suna haushi kamar karnuka. Ai su duniya ba abin da ya tsone masa ido kamar shi Atiku din. Baya a lokacin da Buhari na gwamnati, da Ganduje da bakinsa ya fito ya ce ma Buhari, "Malam Habu na Habu, sanda kake neman takara mun taimake ka, yanzu shine zaka zo mu ka hana mu." Ƙarshe babu ma'amala tsakaninsu, sai yanzu ne yake ganin cewan ya kamata ya gaida Buhari bayan ya ga zuwan Atiku. Ai aikensa aka yi je shi ma ya gaida Buhari saboda Atiku ya je sun gaisa da Buhari. Kuma normal siyasa ba za ta iya saka ka zama kana gaba da mutane ba. A wanda ya san me ake kira da politicians, politics, duk abokin takararka ko wata ma'amala da kai yana wani fati daban, abokai ne na ma'amala, kamar ƙwallon kafa ne ko kamar abin da ya samu wrestling, wani wasanni dai haka ne. Ai kowa so yake yi winning. So dan yau ban samu winning ba tsakanina da kai sai mu zama abokan gaba? Ya je gaida Buhari ne kawai normal, a je a yi zumunci, babu wani abun da ya haɗa na alaƙar siyasa ko wani maganan maja da Buhari.
Ziyara ce kawai ta sada.
Yawwa, mu ai idan baka manta ba, Atiku Abubakar a cikin 'yan siyasa shi waliyi ne.
Kaman yaya?
Tsalkakakke ne. Baya da kashi a duwawansa, kuma ba wani wanda zai iya masa wata barazana. Sannan shi kaɗai ne a cikin 'yan siyasan nan wanda ba za a iya siyewa ba. Ko ka ce zan siye ka in maka minista, ko zan siye ka in baka position kaza, ko zan baka kuɗi, duk wata li'ima ta bashi.
Wato kana nufin in aka cire shi, dukkanin 'yan takarkar da suke zuwa kowanne akwai yadda za a siye shi?
Kowa za ka iya saye in ka cire shi da shi da Peter Obi, su kaɗai ne ba za ka iya saye ba.
To amma ba Kwankwaso a ciki.
A'a. Waye Kwankwaso? Shi yana cikin 'yan siyasar Najeriya? Waye ya san shi? Ƙuri'a nawa ya samu? Kana da 800.
To amma ana kallon lokacin da aka yi maja shekara 2024, 14 kai, ana kallon shi ne ya zo na biyu bayan Buhari, Atiku kuma ya zo na uku.
Ai Lokacin yana gwamna, kuma idan ka zama kana gwamna kana da alfarma. Sannan kuma Kano ita ce jihar da tafi kowace jiha yawan delegate a duk Najeriya. Babu jihar da ta kai ta yawan delegate. Kuma a wannan lokacin Masu zaɓen ɗan takara.
Wato masu zaɓen ɗan takara.
Kuma a wannan lokacin kaga yana da alfarma. So da aka cire wancan lokacin da ya bar gwamna kuma sai ya zama ya Sai zama empty. Don haka yanzu dole ce ta kama shi, wajibi sai ya koma APC, don ba yadda wani da aƙidar da zai iya tsayawa da ƙafafunsa ya yi takara har ya samu ƙuri'a miliyan 3. Peter Obi miliyan 6 da wani abu ya samu. Shi ƙuri'a nawa ya samu? Ko farkon da Atiku ya fara fitowa takara ta farko, ƙuri'a miliyan 6 da wani abu ya samu. General election ɗin shi na farko.
Da farko.
Ƙuri'a miliyan 6 da wani abu ya samu, ka je ka duba ka gani. To shi ƙuri'a nawa ya samu? Ƙuri'a 800 ko miliyan 1 shine za ka fito kana bugun gaban cewa ni ɗan siyasa ne.
To amma me zai sa shi Atikun ba zai shi ma dawo APC, a bari tunda kujerar tana kudu, nan da 2031 sai shi ma a bashi dama ya zo zama shugaban kasa?
Babu wannan tsarin a siyasa. Ita siyasa abin da ake kira da 'yanci, in aka mai da cewan siyasa ta koma wani system party, ɓangare kaza su yi kudu, su yi kaza kudu. Ai kuɗin in ka duba Yarabawa ne kawai suke, sai a ce ɓangaren arewa Hausa Fulani. Haka ne ko ba haka ba ne? So amma ba mu kaɗai ba ne 'yan Najeriya. Don haka in ba lalata dimokuraɗiyyar za a yi ba, ya kamata a bar dimokuraɗiyya yadda take, a dinga yi, ka fito different party, wannan ya fito fatin shi daban, wannan ya fito fatin shi daban, a ci gaba da bugawa, sai abin ya ba da ma'ana kuma ya ba da armashi, kowa ya nuna gogewarsa.
To kamar idan na dawo gare ka, na san dai ka ji a kalamansa, amma kafin ka bashi amsa, ban san ko kuna da wani tsari ko kuma wani yunkuri ko wani sabon zubi a game da 'yan takarkarin ku na shekara ta 2024 a jihar Kano ba.
To, na saurari mai bayani na baya, magana da yake cewa Atiku Abubakar shine wanda a Najeriya ba za a iya sayan shi ba, ko shine dan siyasa tun na asali, ko mu yanzu alhamdulillah.
Har ma kira shi da waliyi.
Yawwa, wai waliyi. Mu kuma mu san cewa shi waliyi ba ne. Idan har yana so mu tabbatar cewa Alhaji Atiku Abubakar waliyi ne a siyasa, alhamdulillah ma akwai zargi mai ƙarfi cewa gwamnan jihar sama Adamawa State ana zargin zai koma APC. So yanzu ne za mu tabbatar da cewa shi Alhaji Atiku Abubakar su suna sai a Rufa'i, yanzu za mu tabbatar cewa waliyan siyasa ne su, ganin yadda suke cewa za su yi kafa sabuwar jam'iyya. Kamar yadda a Najeriya babu wani ɗan siyasa wanda a tarihin Najeriya taɓa kafa jam'iyya a ƙasa da wata 6 ta samu gwamna da sanatoci da 'yan majalisu in ba sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba. To alhamdulillah, yanzu ne muke so mu tabbatar da shi Alhaji Atiku Abubakar din, tunda na san dai PDP ba su da shi takara ba, domin PDP ta riga ta mutu a Najeriya, ba ta ba labarinta. Kwankwaso shi ya fara kashe PDP a Najeriya, musamman ganin yadda muka yi zaɓe a jihar Kano 22 wannan 2023 da ya wuce. PDP, dan takarar gwamnan PDP a jihar Kano ƙuri'a 15,000 samu kamar kamsila. So PDP ta mutu. Shi kuma Alhaji Atiku Abubakar, idan har muna so mu tabbatar cewa shi waliyi ne a siyasa, wannan sabuwar jam'iyyar da suke cewa za su kafa, su kafa, ya kawo gwamnan Adamawa. To a sannan za mu zo mu kanmu mu tabbatar da cewa Alhaji Atiku Abubakar waliyi ne a siyasa.
To amma ku 'yan Kwankwasiya an dama ko an fi kuna kuri kuna kuri, an kuma lokaci sai a ga maganan ku ta saba da aikin ku.
To ai mu ai a zahiri muke yi ai, domin sanata da Rabiu Kwankwaso, PDP ta ce ba shi da amfani, ya fita ya bar PDP. APC ta ce ba shi da amfani, ya fita ya bar APC, ya zo ya forming ɗin jam'iyya.
To amma gashi sanata daga jam'iyyar naku ya fice a satin nan.
Shi sauyin sheka a jam'iyya ba laifi ba ne, dan abu ne mai tarihi a siyasancin Najeriya, ka bar jam'iyya na koma jam'iyya nan ba wani abu ba ne, ba illa ba ne ga demokradiyya. Masu cewa wai canza sheka zuwa wata jam'iyya illa ne ga demokradiyya, ba illa ba ne. Ita demokradiyya ce ta zo cewa za ka iya barin wannan jam'iyya koma wannan, ba laifi ba ne.
Na'am, to dukkanin shugabannin naku, musamman da suka fito daga Kano, kuna kallon kun yaba da taka salansu koko kuna da wani tunani?
A ba zai yiwu ba gaskiya. Muna da tunani, akwai wanda suke a daidai, akwai wanda kuma za mu canza 2027 mai zuwa insha Allah. Tun da kan 'yan takarar sanatocinmu, musamman shi wancan sanatan rigirgi wanda ya ga malam masallaci ya koma APC, dama shi wannan tuni dama ba namu ba ne, ba cikin mu yake ba.
Har suna ma ku samu rigirgi?
Eh. Sanatar rigirgi ne ai. Sanatar rediyo. So ya riga malam masallaci ya koma APC sakamakon wai suna jin raɗe raɗin duk da cewa sun zo suna ta yaɗa propaganda cewa wai mun yi agreement da APC, za mu koma APC. Su suke yaɗa agreement.
Kun yarjejeniya.
Su ɗin wanda dama su suka an su agreement, su za su koma APC, kuma suke cewa wai sanata da Rabiu Musa Kwankwaso zai koma APC. Kaga irin wa'annan za mu canza, musamman wasu 'yan majalisun mu na jiha da na tarayya, duka za mu canza, domin duk wanda ya bar tsarin Kwankwasiya za mu canza shi, musamman yanzu a yankin da na fito, Gwarzo da Kabo.
Majalisar tarayyar mu na Gwarzo da Kabo, kamar ni zan iya ba da shawara cewa mutanen mu na Gwarzo da Kabo su fito kwansu da kwarkwata domin su ga sun canza.
To amma ana yaba mushi.
Su a misali waɗanda suke ci suna yaba mushi, wanda suke a gindin shi, amma mu a zahirance ba mu ga wani abu da yake a yankin Gwarzo da Kabo ba. Shi yasa muke kira da mutanen Gwarzo da Kabo su zo. Kai, ni fa yanzu ma a yankin Gwarzo da Kabo na aje magana siyasa, kawai waye wanda ya zo ya taimaki yankin mu na Gwarzo da Kabo. Saboda haka shi yasa matasa da mata da ƙungiyoyin ɗalibai da ƙungiyoyi da irin ƙungiyoyi na gari da malamai da sauran duk wasu muhimman mutane a Gwarzo da Kabo suka ɗauko wani yaro wanda yaron nan matashi ne kuma ɗa ne ga wato mai girma Jarman Kano Mamman Ɗan Kabo. Wannan bawan Allah sananne ne a yankin marigayi Jarman Kano Mamman Ɗan Kabo, sananne ne a yankin mu na Gwarzo da Kabo, sananne ne a Kano, sananne ne a Arewa, sananne ne a Najeriya, ba ma Najeriya ba, duk Afirka, kai in ce ma duk duniya. Jarman Kano Ɗan Kabo sananne ne musamman wajen ɓangaren taimakawa al'umma. To wannan ɗansa ne, wani magajinsa ne wanda ake cewa Fata Alai Ɗan Kabo. Yaro ne mutumin kirki, Allah ya fito mana da shi, ba a jam'iyyar PDP ba, ba APC ba, mutanen gari ne suka ɗauko yaron nan suke haska wa al'umma domin irin abubuwan alkhairi da yake. Kasuwancin shi kawai yake, amma yaro zai zo gina masallatai, islamiyya.
To amma baka ganin shi dan majalisar da ke kai ba za ku mai uzuri ba, tunda har yanzu yana da sauran lokaci, kuma kila ya fara shimfiɗa ayyukan a wasu gurare wanda in aka yi haƙuri layi zai zo kanku, amma za ku zo kuna fara wannan tunani?
Ai a siyasa ba uzuri. Daga sanda aka ce aka rantsar da kai siyasa, kana damar da aka zo ka taimaki yankinka. Saboda haka mu muna kira da al'umma na Gwarzo da Kabo, ku fito kwanku da kwarkwata domin ku canza. Wannan yaro Alai Fahad Ɗan Kabo, duk a jam'iyyar da ya fito, zai cewa mana mai fata Allah sai a fito a jam'iyyar mu domin mu ga mun mara mai baya in Allah ya da 2027 ya zama NNPP Kwankwasiya.
Jam'iyyar Mai kayan marmari ko mai littafi?
A'a, mai littafi.
Oh, yanzu.
Ai idan ka je ka duba, ai an yi zaɓe kwanan nan, an yi zaɓe kwanan nan. Yanzu ɗin nan ga waya a hannunka, ka gogulin ka ga, ka shiga INEC, ka ɗauko ballot paper ta INEC, a jikin INEC me aka cansa? Ai masu cewa wai littafi littafi, sai ka ɗauka ai mutane ne ba san siyasa ba, sai su fito suna surutu a gidan rediyo ko gidan TV. Mutum ya je ya samu ballot paper da aka yi zaɓe ya duba ga wani logo ne ya fita. Saboda haka muna kira Allah sa ya fito a jam'iyyar mu. Kai in ma ya fito a jam'iyyar mu ba, ni wannan bawan Allah Fat Alai Fat Ɗan Kabo, mun yadda mun cancanta. Muna so mutanen Gwarzo Kabo su zo su duba cancanta su zaɓi wannan bawan Allah domin ya ci gaba da gudanar da ayyukan da yake da kuɗinsa na kasuwa. Idan kuka zaɓe shi a matsayin ɗan majalisar tarayya mai kultar Gwarzo Kabo, insha Allah na san cewa kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
To am kafin koma, wato na zo gare ka, wato Comrade Nasir Idris, kaji jam'iyyar nasu ma kala biyu ne, akwai mai littafi, akwai kuma mai kayan marmari, amma shi dai ya ce nasu wato mai littafi ne. Kafin na zo gare ka, ga watan bayan zan maka, wato amma sai mun dawo wata lokaci zaka bani amsa. Akwai wata ƙungiya kenan zan ci kake jagoranta ko tafiya ne wanda ake kira da Vibe Star. Idan mun dawo hutun takaitar lokaci za ka masu kallon mu ƙarin bayani akan me wannan ita ƙungiya ta kunsa. Masu kallon mu, kuna ta ne sashen Hausa na Kaftan TV a cikin wannan shine shirin jiki zuwa mu kai tsaye. Kun ga yadda muka kawo muku sharhin jaridun wannan rana, a yanda kuma daga bisani muka shigo da bakin mu wanda muka tattauna da su akan al'amuran da ya shafi a wato ƙasa a daidai a wannan lokaci. Yanzu kuma masu kallon mu, za mu je hutun daga lokaci. Idan muka dawo za mu buɗe layi domin ku shigo ku tambayoyi da ƙarin haske da kuma tambayi a game tattaunan da muka yi da baki da kuma shirin jaridun kawo muku na wannan rana. Masu kallon mu, ku daga ce muna dawa nan ba da jama'a ba.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu.
Wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Newcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Newcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV.
Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. To masu kallon mu, yanzu haka ga nan buɗe layin mu, ga lambobi muna gaba kwatan da talabijin ko za ku shigo domin ku tofa albarkacin bakin, ƙarin haske ko kuma tambaya ga baki ko kuma tsokaci a game da sharhin jaridar da muka kawo muku na wannan rana. To baki, muna muku barka da dawo a lokaci. A Comrade Nasir Idris, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, kamar na yi maka wata tambaya akan abin da ya shafi wata ƙungiyar da kake jagoranta mai taki Five Star. Mene wannan ƙungiya ta kunsa?
To, ƙungiya ce ta 'yan midiya wayanda suke yada wasu manufofi da dama na Atiku Abubakar na alkhairi da kuma wayar da kan al'umma da fahimtar da mutane akan abin da ya shafi waye Atiku Abubakar, sannan kuma da manufofinsa na sake fitowa takara a 2027 insha Allahu. Kuma ni ne nake matsayin ciyaman na wannan.
Wato kai ne shugabanta?
Ni ne ciyaman na wannan ƙungiya. Ma'ana Five Star din ba wai ana nufin iya mutane biyar ba, a'a, wasu jagorori ne daga cikin mutane biyar din waɗanda suke ɗaukan nauyin tafiyan.
Na'am, ta kowace fuska.
Ta kowace fuska, wajen ba da gudunmawa, wajen ba da sauraren korafin al'umma da sauransu. Wa'annan mutane guda biyar ɗin su ne aka sa musu Five Star saboda jajircewa su da kuma aƙida da suke da ita. Amma ƙungiya ce wadda duk wani ɗan Najeriya, musamman ɗan arewa, domin ita media ɗin ta Five Star tana wayar da kan al'umma ne, is local media.
Wanda take bayyana abubuwa da kalmomin Hausa. Saboda mu arewacin Najeriya muna buƙatar bayanai da Hausa domin al'ummanmu da yawa yaren da suka fi fahimta kenan kuma suka fi ganewa. So shine ma'ananta.
Na'am, wato shi abin da ya ƙunshi wannan ƙungiya kenan ta Five Star.
Yes.
To, bugu da ƙari, yanzu a ce sai Tinubu ya ce na so wannan ƙungiya za ta mai aiki, ta ina zai samu shiga?
To, ai ƙungiyar ba ta siyarwa ba ce, kuma ƙungiya ce ta masu aƙida. Domin ita aƙida, ba yadda za ka yi ka zama kana da aƙida sai ka kasance kana da gaskiya, sai ka kasance kana da jajircewa, kai ba mayaudari ba ne. Ba yadda za a yi na yaudare ka, na karɓi kuɗin wannan, na ci amanar wannan, na yaudari wannan, in tsaya a aƙida ɗaya, ba zai yiwu ba. Dole in ka bani umarni ka ce bin kaza in yi, don ina tsoron kar ka tona min asiri. To, wannan ƙungiya ba ta saidawa ba ce, kuma ƙungiya ce ta masu aƙida na dimokuraɗiyya. So ba yadda za a iya same ta.
Na'am, to Comrade Kutama, idan na dawo gare ka, duba da cewar kai jigo ne a jam'iyyar NNPP a mataki na ƙasa, musamman a nan birnin tarayya Abuja, akwai shirin zaɓe da ake yi na ƙananan hukumomi da za a nan birnin tarayya Abuja. Shin jam'iyyar ku tana cikin waɗanda za ta gwabza ko ba ku a ciki?
E, gaskiya kamar yadda kace, ni jigo ne a jam'iyyar NNPP a nan Abuja. Ni ne kusan youth leader ma na NNPP na Abuja.
To, shugaban matasa.
Shugaban matasa. Kuma ko jiya mun yi taro da ciyamanmu na local government guda shida, chairman's party, six area council. Mun tattauna domin za mu fara sai da form. Yanzu haka ɗin nan form ɗin ma ta kamsila chairman is ready. Kuma da 'yan takarkarin mu a kowace local government, Gwagwalada, Kwali, Abaji, Kuje, duk local government nan da AMAC, muna da 'yan takarkarar ciyamomi da kamsiloli. Za mu shiga zaɓe NNPP kuma insha Allahu za mu samu nasara insha Allahu.
Akwai barazana da ake kallon wato jam'iyyar APC, wasu suna kallon tana zuwa da shi. Ba ka ganin kwanan nan kalli yadda shugaban karamar hukumar AMAC ya fice daga jam'iyyar PD da APC? Anya kuma ba a ganin nan gaba za a iya haɗiye ku domin ku je kuma APC aiki?
To, a kullum dai ina gaya ma cewa ita demokradiyya ba ta hana canza jam'iyya ba, ba ta hana kana wannan jam'iyya ko wannan jam'iyyar ba. Hasali ma ita demokradiyya ce ta zo da ita. Sai dai kawai mutane su rinka yi da tsari, ba wai dan kansu ba. Mutane su rinka duba maslahar al'ummar da suke jagoranta. Kan ka canza sheka daga wannan jam'iyya zuwa wannan, ka zauna da mutanenka da talakawanka, ka nemi shawararsu. In sun yadda a bar wannan jam'iyya a koma wannan, ba laifi ba ne. Kamar yadda ka ce, ciyaman na AMAC ya koma APC domin a yadda suke cewa ya ce wai zai fi jin daɗin gudanarwa da al'ummarsa aiki. Wannan ba laifi ba ne.
A kamar har ila idan na dawo gare ka, bayan dawon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu daga ziyarar da ya kai ƙasashen waje a shekaran jiya ne, ya zauna da shugabannin wato tsaro, a yayin da ya umarce su da su canza tsari ko fasali na yadda za su kawo matsalolin da ake fuskanta a wasu jihohi na abin da ya shafi a matsalan tsaro. Kana kallon wannan umarni da ya bayar kamar zai iya zamantowa mafita don murƙushe ayyukan 'yan ta'adda a faɗin ƙasar nan?
E, umarnin da ya ɗin, ka san ita siyasa kada ka ta sa ka ƙi mutum adalci. Idan har umarnin da ya bayar ɗin za su yi amfani da shi, ba za su mai da abu business ba. Ƙaramin lokaci murƙushe ta'addanci a Najeriya ga ƙwarewar jami'an tsaron Najeriya ba wani abu ba ne. Amma saboda yanayin yadda muka tsinci kanmu ne da yanayin ƙasar, shi ne yasa duk irin waɗannan abubuwan yake faruwa a sakamakon sakakin rashin tsaro. Kuma abin da ya yi faɗa ɗin, mu babu abin da muke so kamar shi, kamar ni da na fito yanzu a yankin Zamfara. Babu wani yanki da yake fuskantar ƙalubale misali irin state ɗina. Idan an tabbatar da wannan abu, kaga abu ne mai kyau. Kuma wannan abun ko da ya tabbata, muna fatan Allah ya tabbatar da shi, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya, amma ba zai hana 2027 ya sha ƙasa ba.
Shi wani?
Shi Bola Ahmed Tinubu.
Ka gononi suna ta dawo jam'iyyar APC.
Ba Gwamna waye gwamna? Ƙuri'a ɗaya ga gwamna. Talakawa ke zaɓe, ba gwamnoni ba. Su ke zaɓen al'umma.
Kuma kansu ya riga ya waye, sun gano cewa yanzu an daina yaudarar su da wani taliya, katan ɗin Indomi da waye, sabulu ɗan jangabo. Kowa yanzu idonsa ya buɗe, mutanen arewa da kudanci da yankin arewa, kudu maso gabas, kudu maso yamma, kowa idonsa ya buɗe.
To amma ka ce ka fito daga Zamfara, ana kallon a ƙaramin ministan tsaro da ya fito daga jihar Zamfara ne, baka kallon shi ma wannan wani misali ne wanda yake ya kamata a ce a yaba mashi shugaban Bola Ahmed Tinubu?
Kaman ban gane ba.
Eh, ka fito daga Zamfara kuma ya ba ku minista ko al'umman jihar Zamfara, kamar wannan wani alama ne wanda yake ya kamata a ce ko al'umman ƙaramin al'umman jihar Zamfara ko ya ba ma tafiyan shugaban Bola Ahmed Tinubu.
In tsaron ya inganta, ai ba ɗaukan wai an baka minista na tsaro ba shine zaka yaba. A'a, a yi aikin a aikace. In an yi aikin a aikace, ko da muke 'yan adawa za mu ce an yi abin da ke daidai. A yi aikin a aikace ne. Dan an baka ministan tsaro, ai kaga 'yan Jigawa zaman lafiya suke yi da Kanawa, amma an ba su ministan tsaro babba. Ko ba gane ba? Amma mu abin da muke buƙata shine ko da Ngozi za a ɗauko a bata minista na tsaro, to ya za a yi aikin a aikace kuma abin ya tabbata a samu zaman lafiya shine a gabanmu, ba wai dan an ba dan state ɗinka ba ko bai aikata abin da ya dace ba.
Na'am, to masu kallon mu, yanzu za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin namu zai ɗora. Ku dakace muna dawa. To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai dora. Ga lambar mu na a gaban akwatin talabijin ku, za ku shiga domin ku tofa albarkacin baki, ku tambaya ko kuma ƙarin haske ga baki, ko kuma akan abin da ya shafi sharhin jaridar da muka kawo muku a daidai wannan rana ta Juma'a. A to barkamu da dawa. Comrade Kutama, idan na dawo gare ka, a ita wannan gwamnati tana gab da cika kusan shekara 2 da kama ko fara aiki ko kuma amsan a gama mulki, wanda a daidai wannan lokaci an kalli yadda ƙasa ta fara ɗaukan ɗumi ta ɓangaren 'yan siyasa ta kowane yanki na abin da ya shafi ƙasa, canza sheka ko kuma auna gwamnatin, shin a tafiya da ita zai yiwu ko kuma tafiya da ita ba zai yiwu ba. A naka harsashen, kasancewa ka ɗan gwagwarmaya, matashin ɗan siyasa, yaya kake kallon zaɓen shekara 2027 nan za ta zo mai Najeriya?
To yanzu dai in ka duba yanayin da shekara 2 da mai girma shugaban ƙasa Tinubu ya yi yana mulki, na tabbata 'yan Najeriya mu dai za mu ce gwara mulkinsa da mulkin baya da ya wuce, domin kuwa Tinubu nan mutum ne mai ɗaukar shawara.
Mulkin baya nawa kenan?
Mulkin baya da ta wuce, saboda na farko yana ɗaukar shawara. Tinubu yana ɗaukar shawara, musamman ita ko gwamnatin baya ɗauka ba ta ɗaukar shawara. Tun lokacin da aka yi zaɓen
Gwamnatin Obasanjo kenan.
Ni na ce ma gwamnatin baya ba ta ɗaukar shawara. Ita ko gwamnatin, bambancin gwamnatin Tinubu ta baya shine ɗaukar shawara. Tinubu yana ɗaukar shawara. Lokacin da aka yi zaɓen gwamnonin Najeriya, aka zo ana shari'a a kotu, gwamnatin baya ta wuce tana ji tana gani ta rinka barin alƙalai da lauyoyi suna abin da suka damu a Najeriya. Amma lokacin da Tinubu ya zo, jam'iyyun adawa sun ci gwamnoni, an je kotu, Tinubu ya ce a yi adalci, a ba duk gwamnan da ya ci zaɓe a bashi. Kawo ko wannan ba ƙaramin adalci ba ce. Iya wannan ya isa a jinjina masa, domin ya fi gwamnatin baya. Gwamnatin baya tana ji tana gani za a je kotu, ka ci mulki a ƙwace a ba wanda bai ci ba. So wannan kaɗai ya kamata a jinjina masa. Kamar misalin da ya kawo a Zamfara da ake rashin tsaro, Tinubu ya kawo shugaban wannan ministan tsaro aka ba su. Kuma alhamdulillahi yanzu dai a harkar tsaro, da fa gwamnatin baya ta wuce daga nan zuwa Kaduna hankalinka a tashe yake. Ba za ka, amma yanzu yau gashi ba ma hanyar daga Abuja zuwa Kaduna ba, daga Kaduna zuwa Birnin Gwari ma yanzu bi ake. Saboda haka mu alhamdulillahi muna wannan gwamnati fatan alkhairi, kuma muna hasashe 2027 kada mutane su bi wa'incan mutanen masu cewa za su haɗa haɗaka jam'iyya waye waye, dukkan sun yi a baya, mun ga irin rawan da suka taka, gayyar soɗi ce. Mutane ya tsaya su zaɓi cancanta.
To amma kana yaba ɓangaren kan tsaro, kwana an ji wani yanki a jihar Zamfara ana magana yan bindiga sun ce sun yanka mutanen yankin wani haraji, sai kuma sun biya.
Ai ba mu ce gaba ɗaya an samu 100% ba, muna magana ana ƙoƙari. Kuma musamman kana gani fa yana dawowa Najeriya nan ya zauna da shugabannin tsaro kan cewa da Allah duk yadda za su yi Su ga an bayar da tsaro a ƙasar nan. Wannan ma kaga cikin ƙoƙarin shugaban ƙasar ne. Saboda haka muna kira da al'umma su tsaya su zaɓi shugabanni na gari. Kada mutum ya zo yana cewa zai koma jam'iyyar haɗaka domin ya nemi mukami ko minista ko wani abu a bashi ba, ya ce zai je kafa jam'iyya, wata jam'iyya.
A to, ko kuma za kuma SDP din ne?
A mu ai mu can wayancan mutanen mu ya mu je musu, su kansu ba su wata matsaya ba mu mu je mu bi su. Ai SDP ta ina za su fara? In ka ce SDP, ita PDP yanzu kana gani ta mutu. Gwamna ma mai ci, gwamnan Delta da mataimakinsa, ya tafi mataimakin shugaban kasa a wanda ya takarar shugaban kasa a Atiku Abubakar ya koma APC. Yau gwamnan Adamawa ana zargin zai koma APC, gwamnan Bauchi ana zargin zai koma APC. To ta ina PDP za ta fara a Najeriya?
Gonan ina?
Gwamnan PDP, gwamnan Bauchi.
Gonan Bauchi shi da aka fara ganin fasocin shi ya fito takarar shugaban kasa.
Ana zargi mai ƙarfi. Ai ba shugaban kasa zai yi ba, zargi mai ƙarfi yana cewa takarar sanata zai yana yi ne kawai domin su bata PDP. Ka zo ka dawo Abuja, ka zo Wike ka gani. Wike har yanzu yana nan ya ce shi a PDP yake, amma ka duba ga ciyaman na AMAC an ma takura masa dole da ya koma APC. Saboda haka mu mun san PDP ta mutu, ita kuma jam'iyyar SDP muna nan muna jira, mu ne mata fatan alkhairi. Mutane ne waɗanda suka yi mulki a baya, mu ga irin yadda suka tsawwala wa al'umma domin sun nemi wata dama a APC a ba su ba a ba su ba, suke ganin wai sai sun watsa wannan gwamnati.
Comrade Nasiru Idris, idan na dawo gare ka, duba da cewar ana ta raɗe raɗin Alhaji Atiku Abubakar zai koma jam'iyyar SDP, amma dai har yanzu ba a ji daga bakin shi ya koma jam'iyyar SDP din ba tare da mutanensa. Amma an kara lokacin sallah, bukukuwan sallah da ya je wato mahaifarsa ta Adamawa, an kalle shi a cikin wani taro ke magana kan cewar lallai akwai wata sabuwar tafiya. Me wannan kalami na shi ke nufi?
Wannan kuma Allah shi ya sani, saboda cikin zuciyarsa ya ce sabuwar tafiya, sabuwar tafiya, sabuwar tafiya.
Za a bar PDP kenan.
Sau uku. Sabuwar tafiya ya ce. Ai ita sabuwar tafiya, in ka ce sabuwar tafiya, fassarorinta tana da yawa, kamar ƙofofi ne na kuzugu. Tana da yawa, ba magana ce ƙwaya ɗaya ba ko 20 ko 100, a'a, sabuwa tana da yawa. Ka ko ga wannan fasaran ba zan iya arin bakinsa in ci masa albasa ba. Ka fahimce ni? Amma dai ina da yaƙini Atiku Abubakar zai fito takara in Allah yadda a 2027, kuma za a yi haɗaka, za a yi majar da ba a taɓa yi ba a nan tarihin Najeriya in Allah yadda, kuma za mu kwala Bola Ahmed Tinubu da ƙasa, jam'iyyar APC kuma ta zama tarihi in Allah ya yarda.
To duba da cewar za a kalli tsohon gwamnan jihar Kaduna, tsohon ministan birnin tarayya Abuja, Malam Nasir Ahmad Rufa'i, ya fito ya aina cewa ya fice daga jam'iyyar shi ta APC, sannan kuma ya koma jam'iyyar SDP. Sai ana kallon kuma yana ɗaya daga cikin na gaba-gaba a tafiyan Alhaji Atiku Abubakar. Hakan kan sa jama'a suna kallon kamar Atiku shi ma wato bai fito da ya bayyana ba, amma kaman ya koma SDP ne.
Ba zan iya gane cewa shi na gaba-gaba ba ne a wajen Atiku, domin ba jam'iyyar su ɗaya ba, ni ba dan SDP ba ne. Kaga kuma ba ni da aƙidan, ba ni da ra'ayi da za a tambaye ni sirrin SDP dan ban san sirrin su ba, saboda ban zauna cikin su ba. Abin da ka zauna ciki, ka zauna cikin shi, shine za a tambaye ka sirrin shi, ka ba da labari a kan shi. Ba haka ba ne? Kaga yanzu kamar mutane masu jangwala gwada, in ka tambaye su sirrin jangwala gwada za su baka. Duk da shi comrade kaga yanzu ya fara jin tsoron ya ɗoro jar hular ya sa, saboda mai barazana ce ta dole ta kama su sai sun koma APC, a sakamakon sun san in ba su koma APC ba, ba za su iya kawo kujerarsu.
To amma kuna cewa yarjejeniya ne, su suna cewa kuma ba yarjejeniya ba ne.
To su ki komawa mana su gani in za su iya cin zaɓen To su ki komawa, su koma.
Ai ba su koma din ba.
In ba su koma ba, shine makarinsu, suna kariya kujerarsu ne.
Ai har yanzu ba su fito sun ce din sun koma ba, wanda kuma ana kallon abin kamar ma ko ya tarwatse ne.
Eh to bari mu gani, in ya tarwatse fine, in ko bai tarwatse ba mu dai za mu gani. Amma mun san su sayayyu ne, 'yan kasuwar buƙata ne, su 'yan business ne.
Amana fa aka ci.
A ai su harka suke yi ta business, ba politicians ba ne asali, su 'yan ƙungiya ne, kasuwanci suke yi su nemi abinci kuma sun samu. Ko ba gane ba? Yanzu kaga ba za su koma APC ba.
Amma duk waɗannan kalaman naka zargi ne.
A ba za su, ba zargi ba ne, tabbas ne. Ba za su iya koma APC ba sai sun gama karɓar kuɗaɗen Kuɗaɗen abun nan fom, in suka gama karɓan wannan kuɗaɗen fom ɗin suka ƙara ƙarfi, kaga business ya samu kenan. Saboda su 'yan ƙungiya ne, ba 'yan fati ba ne. Wannan ƙungiyar ya zama wajibi dole sai ka yi ta in dai ka yarda da tsarin Kwankwasiyya.
Yanzu ya tabbata Sun dawo APC ɗin, kai me kallon ka, APC ka da ko ƙungiyar ne tana nan?
Ƙungiya tana nan. So ko sun koma wannan kungiyancin shi za a yi muhawara da shi. Ka dai san yanzu ba za su koma wannan ƙungiyar ba. Ganduje ya sa ma jar hula ko zai sa?
To a gidansu ne.
Abdullahi Abbas zai sa ma jar hula? Ba zai sa maka ba, domin sun yi tawaye da su. Ko Kawu Sumaila yanzu yadda yake ganin shi ya fi Kwankwasa ilimi, ya fi Kwankwasa buɗe ido, ya fi Kwankwasa gogewa a harkar jama'a a yanzu, domin shi matashi ne shi ma wanda yana zamani a yankin shi na Kano ta Kudu.
Ta kudu.
Local government 16 yanzu yana ganin cewa shi state ɗinsu ma suke da buƙata. Kasan ba zai sa ma jar hula ba, ya gama aje ta gefe.
Yin buƙatar hakan ta taso.
Shi ma mai magana Kwankwason kaga ya aje jar hula, yanzu kunyar sa ta yake.
To ka ji comrade, abin da shi Comrade Nasiru ke magana akan cewar ku wato kasuwar buƙata ce, wanda har ma yana ce an kun amshi kuɗin inform shine za ku da APC.
Mu dai har yanzu Kwankwasiya na a jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Sannan kuma wannan jar hula da ya gaban sa ba, ka san mutanen suna ta raɗe raɗin cewa Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya koma APC. To a cikin 'yan APC waɗanda muke tare da su, huluna guda biyar na Kwankwasiya, wallahi yau ban kwana da ko ɗaya ba. Sun zo sun ansa tun sun ce sun fara ajewa domin daga jagora ya dawo su gaba sawa. Wadda ma ya ɗauko zan fito da ita yau in sa, wani ɗan APC ya zo ya karɓa. Shi za ga ban sa ba, amma ina fita yanzu ɗin nan zan je sai jar hula.
Dan APC ko muna APC?
Dan APC, saboda tunanin su yau in jagora ya dawo APC, in mutum bai sa jar hula ba, abincin shi ya ƙare APC.
Yan jihar Kano kenan.
Yan jihar Kano. So ka ji dalilin da ya sa ban sa jar hula ba, amma baka taba gani na babu jar hula ba. Kuma nan da awa ɗaya zan je in sai jar hula. Wallahi je ina kwance yan APC suka zo, duk huluna na sun kwashe su, saboda tunanin su za mu dawo APC.
Gaba ɗaya.
Ko fa har yanzu shi jagoran nan bai furta cewa ma zai koma APC ba. Yan APC suke cewa zai koma APC. Yan PDP malamai ma suka tara suna cewa Kwankwaso ya zai dawo PDP. Waye zai PDP?
Zai dawo PDP.
Waye zai PDP yanzu a Najeriya? Bayan PDP ta mutu.
To ba na magana yarjejeniya ne dama.
Duk Najeriya ka duba ƙarfi irin na ciyaman na AMAC ya bi PDP. Ka duba gwamnan Delta ya bi PDP. Dan takarar wanda yau Alhaji Atiku Abubakar mataimakin shugaban ƙasa ya bi PDP. Waye ya rage yanzu a PDP?
Amma kana ganin su ba 'yan sako ba ne?
Yau ga Tambuwal da shi Atikun mun ga sun tafi Kaduna, sun je sun gaida Buhari. Kuma mun san dai RFI SDP yake yi. To ba mu san shi Alai Atikun a PDP zai takara ko a SDP zai takara. Mu har yanzu mun rasa wace jam'iyya yake ita ba. Mun ce wa Alai Atiku in ba zai iya ba, ya zo ya Kwankwasa mataimakin shugaban ƙasa a ci zaɓe. Muna kira ga Alai Atiku Abubakar, idan har yana so a zauna lafiya, kuma in yana so ya mulki ƙasar nan, ya zo ya mara wa Kwankwasa baya, ya yi mataimaki. In mai girma ya yi shekara 8 ɗin shi ya gama, in yana da rabo sai ya ba Alai Atiku Abubakar ɗin.
To kuma da gurguje.
Domin yanzu a misali in SDP, shin El-Rufai zai takarar shugaban ƙasa? Waye zai takar? Shi ma Alai Atiku Abubakar zai takar. To wanne ya ɗan takarar shugaban ƙasa a cikin su, wanda dukkan su mun san kasuwar buƙata ce, duk wanda ba a ba takarar barin jam'iyyar zai.
To kuma da cikin minti ɗaya ka ji kalaman shi, me zaka ce?
To ai da jin magana sama ka san cewa akwai sakin layi. Wai Atiku da ya mataimakin shugaban ƙasa tun daga farkon 99 zuwa yanzu shekara 20 da wani abu, wai ya ajiye ya zo ya ma Kwankwaso mataimakin shugaban ƙasa, ya su haɗa kai sai ya zamanto cewa sun ci zaɓensu, saboda Najeriya ta kuce ku aka halitta ma ita. Kai ka taɓa jin wannan sakin layi, a ce Atiku ya zo ya ma Kwankwaso mataimaki, wai a zo a cira wannan? Comrade, maganan nan ka samu kuskure. In an ka samu kuskure, waye Kwankwaso wanda Atiku zai zo ya masa mataimaki? Menene shi a siyasa? Meye matsayinsa wanda yanzu wallahi bai iya cin
Ana gani yana da ɗimbin magoya baya a matakin arewa da kuma ƙasa baki ɗaya.
Wallahi yanzu wallahi Ka ji na ce maka wallahi azimu nan muke, in ya sake fitowa takara tsaye da ɗan takara a yanzu, Abba bai iya cin Kano. Shi yasa suke ƙoƙarin dole su koma APC saboda buƙatar su. Duk mutumin da ka zamanto cewan kai baka da aƙida, Dole in kasancewan kana da kashi a duwawu, to aƙida ba za ta taɓa yiwuwa a gare ka ba.
Suna amana amana ba.
Ai amana ta baki ce, ba ta zuciya ba. Da kanshi gwamnan ya je ana soya kosai, yana ce ma kosai, "Look at this nonsense." Kuma 'yan amanan ne aka ba kuɗaɗe da kwangila, suka har suka cinye kuɗin, suka je suka sassa wasu kayayyaki suka kwashe. Ya zo yi masu Allah ya isa. To ina amana?
To.
Wannan amanar ta baki ne, babu ita a zuciya. 'Yan kasuwar buƙata ne. Babu wani ɗan siyasar da ke da selfish interest duk duniya wanda ya kai Kwankwaso.
Amma wannan ra'ayinka ne.
Ba ra'ayina ba ne.
Ra'ayinka ne wannan.
Ba ra'ayina ba ne, haka yake. In ba za ka bi shi ba, ba abin da za ku yi wanda za ku yi da shi ku haɗa kai ba ku rabu ba. Idan dan jama'a yake yi, dan al'umma da talakawa, ya san is no go anyway da zai iya cin zaɓe, me yasa ba zai goyi bayan ƙananan ya zo a haɗa kai gaba ɗaya ba?
Amma ba ganin A da ya ce ya mara ma Alhaji Atiku baya, ina ganin kamar za ka waɗannan kalaman ba.
a zo a ci zaɓe. Ya za ka ce kamar da ya mara masa baya ba zan yi wannan kalamai ba? Ai daman haɗin kan ake nema. Kuma Atiku Abubakar ai mutum ne normal wanda shi yana da ma'amulla da mutane, ko ba haka ba ne? Ko kaman kai yanzu nan zaka je ka haɗu da Atiku Abubakar, daga ranar da ka haɗu da shi zaka tabbatar da cewa yes, wannan mutumin ashe yadda ake tunaninsa ba haka ba ne. Zaka ga normal mutum ne wanda yana ma'amala da kowa, very simple.
To kuma da ba mu da lokaci, cikin saƙon 1 ko 2, me za ka yi ce ma al'ummar Najeriya da kai?
To.
Abin da zan iya ce ma al'ummar Najeriya, na farko, 'yan Najeriya su tabbata cewa sun riƙe ƙuri'unsu a hannunsu. Talakawa ko ke yin zaɓe, maza da mata, ko musamman matasa. In lokacin zaɓe ya yi, ku fito kwanku da kwarkwata ku zaɓi mutane da suka cancanta, waɗanda za su iya kawo muku ci gaba a ƙasa, kamar irin su Alhaji Atiku Abubakar, domin mu shafe tarihin jam'iyyar APC.
To Kutama, cikin saƙon 1 ko 2, me kira ka ga Najeriya?
To, kirana ga 'yan Najeriya shine har yanzu Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana nan a jam'iyyar mu ta NNPP. Kamar yadda ake cewa ya koma APC, wannan magana bata. Sannan kuma ina kira ga mutanen Najeriya su duba irin yanayin da jihar Kano ta zama zakaran gwajin dafi a jihohin Najeriya. Dukkan wani award da ake bayarwa a Najeriya, tun daga kan fannin ilimi, fannin gine-gine, fannin waye.
To kuma da muna godiya da wannan gudunmawa naka daidai wannan lokaci. Dukan ku da ku zo lafiya, Allah ya koma da ku gida lafiya. Amma su kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan rana na sharhin jaridu. A madadin injin da suka sada mu da ku, sai kuma hukumar gwamnati Kaftan TV kan ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri tun daga nan Litinin zuwa wannan rana na Juma'a. Sai bakin namu waɗanda muka kasance tare da su, Comrade Ado Ibrahim Kutama daga jihar Kano, sai kuma Comrade Nasir Idris, wato jigo a tafiyan gina Alhaji Atiku Abubakar, sannan kuma jagora ga wata ƙungiya ta social media wanda ake kira da Five Star. Duka a madadin su, ni Yusuf Shehu Lakun Jami'ar ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. A huta lafiya, ma assalamu.
Alaikum assalam.